Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Yan uwa musulmi, mu sani mu ƙara sani, shi iskanci wa kowa ma haramin ne. Iskanci wa kowa baya ba da sakamako mai kyau, ko ga namiji ko ga mace ko ga tsoho ko ga yarinya, ƙarshen iskanci nadama. Amma babu wanda iskanci ya fi wa ta'annati, ya fi kayar da su a cikin talalabiyar taɓo kamar mata. Zai wuya ka ga mace ta yi shekara 20 tana iskanci. Iskancin mace baya yin lasting. Namiji ne sai ya ƙara rayuwar shi a iskanci, amma mace in ta yi iskanci yana da limit, tana da limitation, wanda idan ta kai wannan garin gacin ko ba da ita ake yayi ba, ba a da buƙatar ta, ba a kwaɗayinta. Yanzu idan kuka lura a cikin wannan satin, a wannan anguwa ta mu ta Hayin Ojo a bakin Dogo, aka tsinci gawar wata yarinya ta rasu. Ittifaqi abin da bayanan mutane da makwabta suke cewa na ita yarinyar mutumiyar banza ce, ba mutumiyar kirki ba ce. A wani ƙaulin ma ana cewa iyayenta sun ce kada a kuskura a kai musu gawarta gida. ‘Yan uwa musulmi, idan wannan yarinyar ta kasance ta gari mai tarbiyya cikakkiya, wannan ɗaiɗai kun maganganu marasa daɗi ba za su faɗa kanta ba, har a kai iyayenta sai kar a kawo musu gawarta gida. Kenan duk mutumin da yake fatan rayuwarsa a ƙarshe ta zama ta gari, to ya yi ƙoƙari ya zama nagari a cikin al'amuransa da kuma ayyukansa. Iskanci ga kowa na gaya muku ba shi da daɗin ƙarshe, ba shi da daɗin gani, amma ba wanda ya fiye muni irin ainihin mata. Yanzu a yau da safiyar nan nake jin cewar a BBC nake karanta labari da sauran kafofin sadar da labarai cewar akwai wata 'yar fim ma da ta kwanta ta rasu. Wannan 'yar fim ɗin ba mamaki ba ta yi aure ba, ba mamaki ba da son iyayenta take abin da take yi ba. To koma dai da son su koma da rashin son su, ita ma dai yau ɗin an wayi gari an ce ta rasu. Muna yi musu addu'a Allah ka shirya su, kuma muna yi musu addu'a Allah ji kansu. Su waɗannan 'yan fim ɗin su abokai ne na shaiɗanu, ko in ce wakilan shaiɗanu ne. Duk wani abu na shaiɗanci a wurinsu muke koya, duk da sun ce wa'azi suke yi. Ni kuma na yi imani da wa'azi ana koyo shi daga Ƙur'ani ne da kuma hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba a koyon wa'azi ta kiɗa da waƙa da raye-raye da shigar banza, wanda babu wani uba na gari guda ɗaya tal daga cikin iyayen waɗannan masu waƙe-waƙen da raye-rayen da zai iya ɗaukar ‘yarsa da kansa ya kai ta ya ce ta irin wannan harkar. Ba zai taɓa yiwuwa ba hakan sai in ya kasance shi ɗin ma mai harka ne irin wannan. Su ma a ɗaiɗaikunsu masu wayensu ba sa ƙoƙarin sa ‘ya'yansu a cikin irin wannan harkar. Sai lalatattun cikinsu ne suke son ‘ya'yayensu su gado mummunar sunnar da suka rayu a kanta. Allah ka mana tsari. Waɗannan ‘yan waƙe-waƙe da ‘yan raye-raye sun zama a gurinsu ake yo kofiyin na rayuwa gurɓatacciya, a wurinsu ake koyo ‘ya ta kafircewa mahaifinta, ya bata wanda yake so ta ce bai isa ba. A gurinsu ake koyo ‘ya ta kai mahaifinta kotu. A wurinsu ake koyo dukkan nau'ikan ta'addancin nan da ake gudanarwa na abin da ya shafi mace-macen aure. Muna addu'a ita wannan ‘yar fim ɗin ita ma da ta rasu, Allah ka ji kanta ka gafarta musu, ka gafarta mata, ka sanya wannan mutuwar ta zama izina wa ƙawayenta, ire-irenta, abokan yin wannan harkar haramtacciya. Ba laifi mu mata addu'a mu ce Allah ya ji kanta saboda musulma ce. Muna musu sauran addu'a kuma Allah maɗaukakin sarki ya shirya mana su. Ko shakka babu, wallahi tallahi, ‘yan uwa musulmi, ya kamata mu tattara inamu inamu mu koma zuwa ga Allah maɗaukakin sarki. Abin da yasa idan tarbiyyar ta taɓarɓare ta lalace, ba waɗanda muka fi tausayawa irin ‘ya'yayenmu wanda yanzu muka fara haihuwar. Idan irin wannan samar ta lalace, mu ma fa da yiwuwar namu ɗin su lalace. Duk lokacin da zaka wayi gari ka hanga ka hango mutanen da kake mu'amala da su na gari ne, to kana sanya ran insha Allah subhanahu wataala kai ma naka za su zama nagari. Idan masu faɗakarwa suka lalace, to su waɗanda za a faɗa kuma ya rayuwarsu za ta kasance. Su da ka waɗannan 'yan shirye-shirye, Allah ka shirya su, ka ganar da su, su gane cewar abin da suke kai na tafarki ba tafarkin sunna ba ne, ba tafarkin wa'azantarwa ba ne, tafarkin Qur'ani da hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da koyo rayuwa daga magabata na ƙwarai shine hanyar da ake wa'azantuwa a zama mutanen kirki.
Jama'a, ko mun gane? To Allah madaukakin sarki, ita ma waccan baiwar Allah da ta mutu mahaifinta ya ki karɓa gawanta, Allah ya ji kanta ya gafarta mata. Ita ma wannan masu shirye-shiryen fim ɗin da ta mutu, Allah ya ji kanta ya gafarta mata. Allah ya sa haka ya sanadiyar shiriwar mu gaba ɗaya da ƴaƴayenmu da jikokinmu da dukkan sauran al'ummar musulmi. Sunan lakcan nan, in kin ƙi ji ba kya ƙi gani ba, ko in ka ƙi ji ba ka ƙi gani ba, ko kuma in mun ƙi ji ba ma ƙi gani ba. Man fa'ala ma sha'a laqiya ma sa'a. Allah madaukakin sarki ka mana tsari. Ƴan uwa, ku mu ji tsoron Allah, mu gyara mu'amalan mu, mu gyara harkokin mu na zahiri da na baɗini. Watan zuciyar ɗan adam tamkar shuka haka take. Shuka tana ginuwa ne ta rayu da ainihin ruwan sama ko ban ruwa ko kuma taki, ko ta haɗa duka. Duk shukar da kaga tana yaɗo tana girma, to ta samu ingantaccen ruwan shayarwa, ta samu taki da ke ƙara iza jijiyoyinta su ƙara kafuwa. To zukatan 'yan adam kamar shuka suke. Abin da yake ƙara gyara zuciyar musulmi shine ƙala Allahu ƙala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Duk zuciyar da aka barta ba a tunatar da ita daga Ƙur'ani, ba a tunatar da ita daga hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko shakka babu za ta zama mutacciyar zuciya. Muna roƙon Allah ka tsare mu. Wa'azi dole ne a yi shi, umarni ne na Ƙur'ani. Allah subhanahu wata'ala ya ce sai dai wa'azin ba kowa yake amfanarwa ba. Wa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Allah subhanahu wata'ala ya ce a yi wa'azi, shi wa'azi a sani yana amfanar da mu'mine ne kadai. Ubangiji subhanahu wata'ala ya taimake mu, ya kuma ganar da mu, ya taimake mu gurin faɗar gaskiya da kuma aikata gaskiya. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu umarnin mu faɗi gaskiya. Wala talbisul haqqa bil batili wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun. Allah subhanahu wata'ala ya ce kada ku musanya ƙarya da gaskiya, kar ku musanya gaskiya da ƙarya. Ma'ana ga abin da yake gaskiya ne, ku kawo ƙarya ta maye gurbin gaskiya. Allah madaukakin sarki ce kar ku yi haka. Kar kuma ku ɓoye gaskiya alhalin kun san gaskiyar, ku fito ku faɗe ta. Sannan kai mai wa'azi, ka sani wa'azinka ba shi ba ne yake zamtowa shiriya ga al'umma. Dacewa ce da gamdakatar kai mai wa'azi kai wa'azi Allah ya shiryar da wani. Ko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya gaya mana shi mai gargaɗi ne kawai, shi bashiran ne wa nadhira. Ubangiji subhanahu wata'ala ya gaya masa a cikin ayoyi na Qur'ani, wanda magana ga annabi magana ce wa al'ummar duniya. Allah subhanahu wata'ala yake cewa fadhakkir innama anta mudhakkir, fadhakkir innama anta mudhakkir. Allah ya ce kai wa'azi, kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa'azi ne kadai. Annabi ya kasance idan ya wa'azi al'umma suka ƙi gamsuwa da abin da ya faɗa, ransa yana ɓaci, har sai da Allah subhanahu wataala ya nutsan masa da zuciyarsa yake ce masa innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Kai annabin Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam baka da ikon ka shiryar da wanda kake so. Allah shi kadai yake da yancin ya shiryar da wanda ya ga dama, sannan kuma a lokacin da ya so. Don haka mai wa'azi dole ya kasance salon wa'azinka irin na ma'aikin Allah ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne. Dole ka ɗauki gamman ɗaukar ƙaddarar ko me zai iya biyowa baya, kamar yadda annabawan Allah su ma sun fuskanci irin wannan. To amma wajibi ne mu fito mu gaya wa junanmu gaskiya, mu gyara ayyukanmu, mu gyara mu'amalolinmu, mu gyara zamantakewarmu, mu gyara haƙƙi na makwabtaka, mu tare a fadar Allah subhanahu wata'ala, domin ta hanyar haka ne kaɗai za mu iya riskar Allah subhanahu wata'ala muna masu imani, mun samu Allah da kubutacciyar zuciya kenan. Allah ka samu same ka muna daga cikin masu kubutacciyar zuciya. Watan yan uwa, dole mu ji tsoron Allah, mu gyara baɗininmu, sannan kuma mu gyara ainihin zahirinmu. Akwai masu aikata aiki na masha a ɓoye don ganin ba wanda yake gani. To ina tunatar da ku ku sani Allah subhanahu wa ta'ala yana gani. Idan wani baya ganin ku, Allah yana ganin ku. Mazinata masu ɓata ƙananan yara, masu ɓata 'yan mata, masu zina da matan mutane, ku ji tsoron Allah. Idan kun killace da ku da su a ɗakin hotel ba wanda yake ganin ku, ku sani Allahu subhanahu wa ta'ala yana ganin ku a duk inda kuka kasance. Idan ku biyu ne da kai da ita da ke da shi, to ku sani Allah ne na ukunku. Allah ya fi kusa da kai sama da wannan jijiyar da take rataye a jikin wuyarka.
Idan kana yadda kakan yi imani cewar Allah yana ganin ka duk abin da kake aikatawa, hakan zai ƙara maka imani. Dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a cikin hadisi ingantacce, manzon Allah su sai ke cewa an ta'budallaha ka'annaka tara fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Kai mai bauta, in zaka bauta wa Allah, ka bauta masa tamkar kana ganinsa, don shi in kai baka ganinsa, shi Allah subhanahu wataala yana ganin ka. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya samu dace.